Bismillahir Rahmanir Rahim. Yadda ƙaddara ta so. Kashi na 30. Kai, ina matar taka? Ko banda ita ka zo? Ya faɗa yana dafe goshinsa, alamun mantuwa. Shaf ya mance da Maryam da ke bakin ƙofar garden ɗin. 8 minutes, Daddy. 1 minute, kaka. Ya nufi ƙofar garden ɗin, kuma su ma sai a sannan ne suka lura da ƙofar garden ɗin. Tunda mai taxi ɗin ya sauke su a cikin garden, Isha ne saka masu aikin gidan su shiga musu da jakukunan su ciki. Ya san cewa duk yanda aka yi war haka suna garden, kuma yayi sa'a dan suna garden ɗin. Da suka ƙaraso bakin garden ɗin, sai ya ce wa Maryam ta jira shi a nan. Ta jingina da jikin ƙofar shiga, tana kallon irin farin cikin da yake yi da ‘'yan uwansa. Kamar yadda ya faɗa mata ne, ya fi farin ciki idan yana Indiya, dan a Najeriya ya cika kame kai, ba shi da surutu sosai, amma kuma a nan ta ga ba haka ba ne. Hannunta ya kama bayan da ya ƙaraso kusa da ita. Maryam ta kalle shi a tsorace, zuciyarta na bugawa, yayin da shi kuma yake sauraron sautinta. Ta kalle shi, ta kalli su Daddy. Wannan ai sai a ce ba su da kunya. Bai sake ta ba, haka ya shiga janta har zuwa gaban Daddy. Tana turjewa, amma sai da ya kai ta. Daddy ta kalle ta na 'yan sakanni. Maryam ta rasa wace iriyar gaisuwa za ta yi mata. Ita ba wani Hindi take ji sosai ba. Kawai dai ta yanke shawarar cewa, "Namaste." Ka ce tana jin Hindi. Dama akwai Indians a Najeriya? Bisa ga mamakinta sai ta ji dattijuwar ta mata Hausa, duk da bata fita da kyau ba. Isha ne ya dariya. Bahaushiya ce Daddy, bata san cewa kina jin Hausa ba ne shi yasa. Maryam ko? A hankali Maryam ta gyaɗa mata kai. Daddy ta rungume ta tare da faɗin, "Barkanki da shigowa ahalin Iqbal Khan." Da misalin ƙarfe 5:04 na yamma. Maryam ta tako daga kan stairs a hankali. Ita tun ɗazu ta je ta kwanta take hutawa. Sallah ce kawai ke tashinta, kuma har abinci an aiko mata, abincin da kwata-kwata ta kasa cinsa. Dan ita bata cika cin bakon abinci ba, cikinta baya son bakon abu. Ta dan tsaya da tafiya tana kallon mutanen da ke falo. Daddy ce da kawu Irfan. Sai dan kawu Irfan ɗin na ɗazu da ya ce mata sunan shi Atif. Amma kuma akwai wasu ƙarin mata biyu da bata gansu ɗazun ba, sai kuma Ishan, wanda rabanta da shi tun zuwansu. Wadda ta saba gani a hoton nan ce ta taso har da gudunta ta rungume ta. Oyoyo yayata. Daga muryarta Maryam ta fahimci cewa Niha ce. Ita ma sai ta yi murmushi a sanda Niha ɗin ke sakinta. Murmushin da Niha ɗin ke yi ya ƙara bayyana mata kamarta da Ishan, amma kuma duk da haka Ishan ɗin ya fi ta kyau. Hasken fata kawai ta fi shi. A yanda ta lura ma, kowa na gidan ya fi shi fari. Ita da take ganin ya fi ta fari sosai, ashe shi ma 'yan uwansa sun fi shi fari. Niha ta ja hannunta zuwa cikin falon, inda Maryam ta ƙara gaida su Daddy. Ita dai Maryam binsa kawai take yi da kallo, musamman Niha. Babu abin da ke bata mamaki irin yawan gashin Niha ɗin. Babi, wato tana nufin sarkata. Wannan ita ce Anti Saffa, matar kawu Irfan ce, kuma ita ce babar Atif. Maryam ta gaishe da matar da Hausa, amma sai ta amsa mata da Turanci. Tana jin Hausa, amma bata iya mayarwa ba. Maryam ta gyaɗa kanta tana ci gaba da kallon su. Ashe tafi da so yake ya mai da ita kalar 'yar ƙasar su. Wataƙila shi ya ga cewa hakan za ta yiwu, amma ita bata ga yiwuwar hakan ba, dan babu yadda za a yi ta zama kamar su, sai dai ta kwatanta. Ke, kin ishe ta da surutu. Wani ina mijinki ne? Me yasa ya baki kika taho? Kai kuma ka fita daga ido na bai. Da dai kafin ka zo ina kewarka, amma yanzu duk ka ishe ni Allah. Haka ne ha da Ishan suka ci gaba da faɗa, su Daddy kuma suna ta hira, inda suke ɗan sako ta a ciki jifa-jifa. Babi na 43. Haris. Da da na tsaya a gaban microphone ɗin sai na ji gabana yana faɗuwa. Na ji kamar ba zan iya ba. Da na kalli yadda Falak da Dijan nan suke kallo na, sai na ƙara jin na tsorata. Na sare gaba ɗaya. Amma a hankali da na rufe idona, sai na fara jin ina rera waƙa haɗi da sautin kiɗan da ke tashi. Cewar Haris yayin da suke zaune a falon gidansu. Hanam ce kwance a jikinsa, shi kuma yana shafa kanta haɗi da bata labari. Wayar Hanam ɗin ce ta yi ringing, hakan ya sa ta tashi daga jikin nasa ta miƙa hannunta ta ɗauko. Ya Kamal ta gani a rubuce. Daga kiran tai, sannan ta kai kunnenta. Hanam, gaskiya baki kyauta ba. Ai na yi tunanin bayan rasuwar Abba komai zai wuce. Mu haɗa kanmu waje ɗaya, mu manta da baya, mu rungumi sabuwar rayuwa. Ashe ke ba haka kika ɗauka ba? Hanam ta sunkuyar da kanta ƙasa, dan yanzu ji take yi kamar Abba ne yake mata faɗa. Dan an riga an bashi matsayin Abba a gidan. Yanzu haka shirye-shiryen bikinsa suke. Kuma ta san faɗan ba akan komai ba ne, akan Haris da bai je aiki kamfanin Abba ba ne. Kuma ita a ganin ta hakan ya fi mata daɗi, don ko ba komai mijinta zai fita daga cikin danginta. Ita ba ta son gutsiri tsoma, a zo ana kace na ce akan dukiya. Ka yi haƙuri yaya, ba wai don ba ku isa ba ne yasa ya bar aiki. Burinsa ne ya cika, ya samu aikin da ya fi wannan shi yasa. Ni dai duk da haka ban ji daɗi ba wallahi, amma Allah ya sanya alkhairi.
Daga haka kuma suka ɗan taɓa hira akan tsare-tsaren bikin nasa kafin suka yi sallama. Kamal ba? Ta gyaɗa masa kai tana ƙara kwanciya a jikinsa. Yaushe za a yi rikodin bidiyon? Ina ganin da jibi za a fara. Kun yi magana da Falak ɗin? Eh. A yanzu haka waƙar da Haris suka yi shi da Falak ita take trending a kowane social media. Duk da audio ce ba a yi bidiyo ba. Waƙar ta ɗaukaka sosai, saboda record label ɗin Falak ɗin shahararre ne, don tana da ɗaukaka sosai. Duk da ta fi ƙarfi a Nollywood, kuma shi ma ba waƙar Hausa suka yi ba. Haris, za ka iya tunawa watannin da suka wuce a parking lot ɗin wani shopping mall ka taimaki wata mai yaro? Ta tambaya tana kallonsa, sai ta ga ya ɗago ta daga jikinsa yana mata kallon mamaki. Wai ke ce? Ta gyaɗa masa kai tana kwanciya a jikin nasa. Ni ce. A time ɗin ayya Kamal ne ya sa a sato Ayan. Sai ta ji yana dariya, ta ɗago ta kalle shi. Me na dariyar? Kawai na tuno yadda kike ta kuka kina ihun "Help, help, wani zai sace min jariri na." Ya magana yana kwaikwayon muryarta. Hanam ta ɗaka masa duka a kafaɗa tana turo baki. Ni wallahi ban yi ihu ba, kuma ko ban yi ba. Sai ya riƙe ta da kyau a jikinsa. Wasa nake miki ai. Na san ke jaruma ce kuma mai zuciyar ƙarfi. Ta yi murmushin jin daɗi tana gyara zamanta, yayin da shi kuma ya ci gaba da bata labarin abin da ya faru. Maryam tafe take a ɗakin da aka basu, wanda Ishan ya faɗa mata cewa ɗakinsa ne tun yana gidan. Kayan sakawarsa take jera masa a cikin wardrobe. Allah ne kaɗai ya san kalar yunwan da take ji, da har yanzu ita ta kasa cin abincinsu. Sai ya tsina fuska take yi yayin da cikinta yake kullewa. Hannunta ya aje riga ta ƙarshe kafin ta rufe ƙofar wardrobe ɗin. Ƙofar ɗakin aka turo, hakan ya sa ta kalli ƙofar. Isha ne shigo yana kallon Maryam, wadda ita ma shi take kallo. Me kike yi ne? Kaya na saka a locker. Ta ba shi amsa a sanda take zama a bakin gado. Idan Ishan ya kai kan abincin da ke aje akan coffee table. Wai baki ci abinci ba, Miriam? Ta yi shiru bata ce masa komai ba. Ba za ki iya ci ba ne? A hankali ta gyaɗa masa kai. Shi ma sai ya gyaɗa nasa kan, sannan ya ɗauki abincin ya fita da shi. Har bacci ya soma ɗaukan Maryam bai dawo ba. Tana gyangyaɗi ta ji an tura ƙofar, hakan ya sa ta buɗe idonta. Gashi, noodles ce, ai za ki iya ci ko? Ta gyaɗa masa kai tana karɓar plate ɗin hannunsa. Na gode. Shi kuma yana ba ta yi jikin wardrobe yana tambaya ta inda ta aje masa kayansa. Tana cin abincin take ba shi amsa. Sweat trouser da t-shirt ya ɗauka, sannan ya shiga bathroom. Sanda ya fito Maryam har ta gama cin abincin ta aje plate ɗin akan coffee table. Maryam ta bi shi da kallo. Sumar kansa a jike take, kuma duka ta barbaje akan goshinsa. Daga baya kuma ta kwanta akan wuyansa. Da ya saurin kauda idonta a sanda ya juyo, sai kawai ta waske da cewa, "A ina zan kwanta?" Ya ɗan yi jim yana kallonta. Hijabi ne a jikinta kamar yadda ta saba. Ga gado nan? Sai ta kalli gadon sannan ta kalle shi. Kai kuma fa, ina za ka kwanta? A gadon mana. Ya amsa mata yana taje sumarsa. Maryam ta zaro ido yayin da gabanta ya shiga bugu. Ai ta yi tunanin cewa tsoronta ya batta. Bata san cewa har yanzu yana tare da ita ba. Wai me, a gado ɗaya za su kwanta? Juyawa ya ƙaraso jikin gadon yana sauraron bugun zuciyarta. Ta so ba shi dariya yadda take a tsoracen nan. Ki kwanta mana, ko sai na kwantar da ke? Ba shiri Maryam ta kwanta akan gadon tare da juya masa baya. Ta naɗe waje guda kamar curin nakiya. Yanzu kan murmushi yayi. Ya koma jikin wardrobe ya ɗauko cajarsa. Ya dawo ya saka keypad ɗinsa a caji, sannan shi ma ya kwanta a ɗaya ɓangaren. Maryam tana jin gadon yayi motsi ta ƙara ƙanƙamewa a waje ɗaya. Zuciyarta kamar za ta fito daga ƙirjinta. Kuma hakan bai ishi tafi da ba, bai gama da ita ba. Sai da ya saka hannayensa duka biyun ya juyo da ita ta fuskance shi, sannan ya sake janyo ta jikinsa sosai. Maryam ta ji komai nata ya tsaya mata cak, duniyar ma kamar ba ta juyawa. Wataƙila ina Earth core ɗin ne ya samu matsala. Abin da take ji ma a halin yanzu Earth ɗin ba za ta iya ɗauka ba. Tana buƙatar ƙarin mass, wataƙila ma sai Jupiter. Isha ne saki murmushi yana jin yadda zuciyarta take bugawa kamar a kunnensa. Miriam, mu yi hira. Mm? Na ce mu yi hira. Mu yi hira yadda bikin Holi zai kasance. Bakin Maryam ya mutu muris, ba za ta iya cewa komai ba, dan a yanayin da take ciki, numfashinta ma da ƙyar yake fita. Isha ne ƙara matse ta a jikinsa. Kin yi shiru, cutie. Yanzu ma bata iya cewa komai ba. Kuke to ki bacci, na san kin gaji. Ya mata peck a kai, sannan ya ƙara gyara riƙon da ya mata. Ya sunkuyo da kansa kaɗan, yana kallon idonta a cikin hasken ɗakin da bai kashe ba. Can I kiss you? Maryam bata san sanda ta sunkuyar da kanta ƙasa ba, sannan ta ƙara shigar da kanta ƙirjinsa. Yayi dariya har jikinsa na jijjiga a tare. Yanzu ba za a ɗan bani ba? Guda ɗaya fa zan yi. Bata ɗago ba sai ma hannunta da ta saka ta maƙalƙale shi. Ya kuma yin dariya. Dama haka yake so. Yanzu da cewa ta riƙe shi haka ba za ta iya ba, amma da ya mata haka sai gashi ta yi.
Hannunsa ya ɗaga ya nuni da switch ɗin, sannan ya motsa hannunsa, hasken ya ɗauke, ɗakin ya yi duhu. Lamarin da ya ƙara tsorata Maryam ta maƙalƙale Tafida, jikinta har rawa yake yi. Tsaba tsoro bata san sanda ta ce, "Sundar, bana son duhu, tsoro nake ji." Tafida ya tsira mata ido duk da babu wani haske sosai a ɗakin, sai wanda yake shigowa ta taga. Shi kam yanzu mamakinta ya fara kama shi. Shi ba ta tsoronsa duk irin halin da zai shiga, amma kuma tana tsoron abubuwa da dama. Bayan shi ne ya kamata a ce ya zama abin tsoronta. Wato shi yasa kullum yake ganin wutar ɗakinta a kunne da daddare. A hankali ya lalubo kunnenta, sannan ya ɗora hannunsa a kanta, yayin da ɗaya hannun nasa ke makale a ƙugunta. Shh, kada ki ji tsoro, ina nan tare da ke, kin ji? Ta gyaɗa masa kai, kuma ta ji ɗin, ta ma ji abin da ya fi haka. Da yadda ya gaya mata magana cikin raɗa, ya sa ta dawo cikin hayyacinta, ta gano abin da take shirin yi. Ishan ya ci gaba da shafa kanta kamar wata ƙaramar yarinya. To ka kunna hasken. Ni bana bacci a cikin haske. Ki kwantar da hankalinki fa, ina nan, babu abin da zai same ki. Yanzu ma kanta ta gyaɗa masa, Peck ya kuma yi mata aka, sannan ya farta abin da bai taɓa farta mata ba. I love you, Miriam, I love you. Maryam ta ji zuciyarta ta narke nan take, kamar yadda bota ke narkewa a cikin pan. Kamar ba akan gadon take a kwance ba, kamar tana kwance akan wani gajimare ne mai laushi. Ta ji wani sashi na zuciyarta ya rubta. Tunda take da shi, bai taɓa faɗa mata yana son ta ba sai yau. Yana faɗa mata amma ba da irin wannan sigar ba. Sai dai ya ce mata he is lost about her, ko she complete him, amma bai taɓa furta mata hakan kai tsaye ba. Maryam ta ƙara riƙe shi tana jin kamar ita ce ta ce masa tana son sa. Tana son sa ma fiye da yadda shi yake son ta ma wataƙila. Ishan bai rantsa ba sai da ya tabbatar da Maryam ta yi bacci, sannan ya kuma yi mata peck a kanta. Ya dawo kan lips ɗinta ya pecking, sannan shi ma ya rufe idonsa. Yana raya wa ransa cewa ko da shuɗin ruhi ne a jikinsa, bai isa ya tashi yau ba, dan ba zai bari ya lalata masa wannan moment ɗin ba. For the first time, yana kwance gado ɗaya da Maryam. Washe gari, da misalin ƙarfe 8 na dare, Ishan ya sako daga kan stairs cikin wannan takun nasa na aji da ƙasaita. Sanye yake da farin chinos trouser da bakar printed shirt, sai denim jacket da ya ɗora a saman t-shirt ɗin. Ya tsaya yana kallon mutanen da ke falon. Dadi da Neha ne suke magana akan masu decorating gida idan ana biki ko shagali. Sun zube musu hotuna kala-kala, suna zaɓar irin wanda suke so a musu. Yayin da Maryam ke zaune akan kujera, waya ta riƙe a hannunta tana dannawa. Anti Saffa ce zaune a gefenta, ita kuma tana waya. Dadi ce ta lura da shi, ta jiyo ta kalle shi da kyau. Ina zuwa? Ta tambaya cikin yaren Hindi. Ishan ya kai hannu ya taɓa sumar kansa. Aski zan je, suman nan ta yi min yawa, kuma zan je na haɗu da Arjit a can. In zo mu je? Cewan Neha, Ishan ya wurga mata harara. In je ina da ke? Da matata zan tafi. Sai a lokacin Maryam ta ɗago da kanta ta kalle su. Dama tun da ta tashi take jin zaman ɗakin ba daɗi. Neha ce ta zo ta kira ta akan ta zo su ci abinci. Kuma ko da suka zo cin abincin yau ta iya cin abincin nasu. Dan tikka masala ce da flat bread. Haka ta ɗan ci kaɗan. Kuma bayan sun ci abincin shine suka dawo falo suka zauna, har wa'annan mutanen suka zo. Wayarta ta ɗauko ta shiga buɗe comment. Kuma ta ga duk magana ce akan me yasa jiya da yau bata saki recipe ba. Eh, ya kamata ku je. Kaga sai ka kai ta ta zaga garin namu. Yauwa Dadi, zan je na duba ƙanin nan nawa a asibiti. To sai kun dawo. Madam, ki tashi ku je. Su je, ina za su je? Bata dai ce komai ba sai ta miƙe, mayafinta ya fi a kanta. Ba dan halinki ba, zo mu je. Neha ta miƙe tana faɗin, ai ko baka ce na zo ba ma zan zo. Mayafinta ta yafa a kanta sannan suka fita tare. Dadi ta kalle su tana murmushi. A lokacin kawu Irfan ya sako daga sama. Fitar su Ishan ɗin kawai ya gani. Wayannan kafar yawon ina za su je? Zaga gari za su je yi. Ma, yaron nan ya sauya sosai. Yi magana yana zama a gefenta. Ya sauya sosai, gashi har ƙiba ya yi. Kuma ya faɗa min abin nasa baya tashi sosai. Sai dai mu gode wa Allah. Haka ne kam. Kai waya da yayan naka ne? Tana nufin Imran, mahaifin Neha. Kawu Irfan ya gyaɗa mata kai. Eh, na faɗa masa ya ce ba zai samu zuwa ba. Amma Mahima za ta zo. Wato matar Imran ɗin da ya aura bayan rasuwar mahaifiyar Neha. Ta yi zaman ta ba ma buƙata. Kawu Irfan ya dariya. Ya san me yasa ta ce haka. Sam Dadi ba ta son Mahima, saboda ita ma ba ta nuna wa Neha da ƙanwata Gulza kulawa. Maryam. Suna fita daga gidan taxi suka hau. Ishan da Neha ne suka ce yawo a kafa ya fi daɗi. Wani babban wajen gyaran gashi suka fara zuwa. Ishan ya shiga ɓangaren maza, yayin da Neha da Maryam suka yi ɓangaren mata. Irin gyaran kan da aka yi wa Maryam ba kalarsa aka yi mata a Lagos ba, dan na yau ya fi kyau. Gashinta ya ƙara miƙewa, ya yi laushi, sai sheƙi yake. Kuma Neha ta sa a mata kala a gashin nata. Daga ƙasa aka saka mata maroon color.
Yayin da ita ne haɗin aka saka mata purple color. Bayan an gama musu sun fito suna ‘yan hira, suka iske Ishan tsaye a reception yana waya, kansa sanye da hular sanyi, wadda ta samanta aka rubuta Ishan. Ki ga fa wai dan kada mu ga kalar askin da aka yi masa shi yasa ya sa hula. Neha ta faɗa murya can ƙasa, sai kuma suka yi dariya a tare. Kun gama? Eh, mun gama, mu je. Babi na 44, Number 45, Janjira Set, Mumbai, India. Yanzu ina za mu je ne? Cewan Neha, lokacin da suka fito daga shagon da aka masa gyaran kai suna tsaye a bakin titi. Mu je mu ci pani puri. Ishan ya bata amsa. Kai, wallahi bai ka haɗu. Na yi kewarsa dama. To ka ga mu ɗan ƙara gaba, akwai wani mai siyarwa a can. Ita dai Maryam bata saka musu baki ba, kuma daga haka suka yi gaban. Tun ɗazu Maryam ta ƙi yarda su haɗa ido da Ishan. Dan daga zarar ta kalli fuskarsa, za ta tuna cewa jiya fa a tsakiyar hannayensa ta kwana. Sai kunya ta lulluɓe ta har ƙafa. Laifi na miki fiya. Jiya cutie, yau kuma fiya. Sunaye biyu kenan tsakanin jiya da yau. Sai kawai ta sunkuyar da kanta ƙasa yayin da suka tsaya da tafiyar. Dan sun iso gurin, Neha ce ta ƙarasa wajen mai pani puri ɗin tana siyo musu. Tafi da ya ci gaba da kallonta. Daren jiya na ƙara da masa cikin tunaninsa, yadda Maryam ta kankame shi bayan da ya faɗa mata cewar yana son ta. Kin yi shiru. Ba komai. Saukar hannunsa ta ji akan kumatunta, ta yi saurin ɗagowa tana kallon wajen da suke. Akwai mutane dan bakin hanya ne gurin, amma kuma kowa harka gabansa yake yi, babu ma wanda ya ko lura da su. Ko kissing ɗinki zan yi anan babu mai ce mana ƙala. Maryam ta zaro ido tana zame fuskarta daga cikin hannunsa. Baki yadda ba na gwada miki? Da sauri ta girgiza kai, tana mai da bakin mayafin da ya sako mata kan kafaɗarta. To faɗa min, mene kike hukunta ni? Are you shy of me? Ga pani puri. Muryar Neha ta dakatar da abin da yake son faɗa. Shi ya kai hannu ya karɓi ɗan ƙaramin kwandon da yake hannun Neha ɗin. Yayin da ita kuma Neha ɗin ta ƙara komawa wajen mai pani puri ɗin. Miriam, akwai yaji, za ki ci? Ta kalli abin da ke riƙe a hannunsa. Ita fa cikinta baya son bakon abu. Yanzu sai ta yi amai. Da haka ta yi saurin girgiza masa kai. Good, ba na son ki ci yajin sai dame ki. Tana kallo suka ci da Neha Hassan ti suke. Bayan sun gama suka wuce Gateway of India. Suka ba wa berayen da ke wajen abinci har ma suka yi hotuna a wajen. Sun ɗan jima a wurin. Ishan na wa Maryam bayani akan tarihin wurin. Kafin suka wuce Marine Drive, tekun da ke gefen titi, kuma a tsakiyar garin Mumbai yake. Nan kuma hotuna kawai suka yi. Daga nan suka wuce Victoria Terminus Railway Station. Sun yi wa Maryam bayanin tarihin wajen, kafin suka sai tiket ɗin jirgin ƙasa wanda zai kai su Byculla. Dan JJ Hospital suka nufa. Ishan ne fara shiga bakinsa ɗauke da sallama. Sannan Neha da Maryam suka shiga. Mai martaba, Fulani Sadiya, Maimun su ne suka amsa. Fulani Sadiya ta bi wanda ya shigo da kallo. Za ta iya cewa kusan shekara 3 rabon da ta gan shi, dan ba shashanta yake shiga ba, ita kuma ba ko ina take fita ba balantana har su haɗu. Kuma ganin da ta yi da shi na ƙarshe tun sanda mai martaba ya tara su gaba ɗaya akan bikin 'yar gidan Ciroma da za a yi. Kuma duk da ta jima bata gan shi ba ta san ya sauya, ya yi ƙiba, ya ƙara haske. Shi ɗin da take duk wani ƙoƙarin ganin bayansa, yau shi ne ya zo yake duba ɗanta da ba shi da lafiya. Shi ɗin da take so ta ga ya faɗi ƙasa, shi ne Allah ya ɗaukaka. Sannan ɗan nata da take ji da shi, shi ne ya faɗi ƙasa. Tafi da ya gaida mai martaba, har da Fulanin da bata son haɗa ido da shi. Kuma bai san dalili ba, ya san cewa san matar bata son sa. Tun yana ƙarami take nuna masa ƙyama. Sannan ita ce mace ta farko da ta fara faɗa masa cewa shi ba mutum bane. Amma ko daga yanayin ta yau ya san cewa ta yi laushi. Kuma wataƙila saboda jinyar ɗanta ne, ko kuma shi da taiwa abin ya dawo kan ɗanta. Dan ya sani kuma yana gani a mafarkinsa. Duk sanda za ta masa wani sihiri yakan gani. Wannan karan ne Allah bai sa ya gani ba. Wani abu da ya ƙara bashi mamaki shine gaida shi da Maimun ta yi, yarinya da ko ganin inuwarsa ba ta son yi. Ya amsa yana kallon Galadima da ke kwance a kan gado. Sai a lokacin su Maryam suka gaida su baki ɗaya. Mai martaba yana ta kallonta. Dan shi bai ma taɓa ganin ta ba, yau ya fara ganin ta. Sannan Fulani Khadija ta faɗa masa yadda tafi da ya ce mata jikinsa ya yi sauƙi. Kuma shi ma ya ga hakan da idonsa, dan ba ƙaramin sauyawa ya ba. Fulani Sadiya ta shiga kallon 'yan matan biyu. Ta gane ɗaya dai, dan ta taɓa zuwa Hadeja, kuma tana kama da Tafidan. Kenan ɗaya ce matar Tafidan? Tafida ya ɗauki fayil ɗin Habibu yana dubawa, sannan ya ce da mai martaba: Ranka ya daɗe, ai babu abin da aka rubuta a nan. Bayanai sun nuna cewa babu abin da ke damunsa. Mai martaba ya gyaɗa kansa, haka suka ce. Amma ni ina da shawara. Sam wannan jinya tasa bata kamata da asibiti ba, kamar aikin sihiri ne haka ko jinnu. Ululul jikin Fulani Sadiya yayi, ta haɗiye wani abu da bata san sunansa ba, kuma dama ta fi da biyu ya faɗi hakan, don ya ga irin reaction ɗinta.
Ni ma haka nake zato, cewan Maimun tana kallon ɗan uwan nata cike da tausayawa. To bari likitoci su zo sai mu yi magana da su, cewar mai martaba. Su tafi da sun ɗan jima a asibitin kafin suka yi sallama akan Tafidan zai dawo gobe. Daga nan kuma shopping suka wuce, inda suka yi da Arjit kan za su haɗu a can. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu da sa'aya ana, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady, da fatan mun sha ruwa lafiya. Sai an jima.